Ko kwantena aka bani, zan iya saida ta yanzu. Saboda muna iya kawo kaman bale 10, an das 1000 kenan. Within tsakanin kwana 2 zai iya karewa. So kaga ko in an ce kwantena, na san zan iya saida kwantena insha Allah. Amma lesussuka su muna yin designs ɗinmu da kanmu, amma kamfaninnikan su suke zuwa har shago su kawo mana sample. In na zaɓa designs ɗin da nake so, sai a buga mani. Wannan design ɗina ne, na sani nawa ne na kaina. Sannan kuma ƙananan ma ina ɗan cirewa daga wannan wuri zuwa wannan wuri, in ɗan kamar dai in ɗan ba in ɗan creating ɗin design ɗina. Wanda na san cewa dai wannan in an kawo shi nawa ne ni kaɗai, ba inda za a samu sai dai waɗanda suke karɓa a hannunmu. Amma wannan design ɗin namu ne na kanmu. To, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Farko sunana Rabi'atu Abdulaziz Muhammad. Ni 'yar jihar Katsina ce a ƙaramar hukumar Jibiya. An haife ni a Jibiya. Na yi karatun primary school ɗina a Jibiya. Na yi secondary school a GGSS Jibiya. Daga nan ban ci gaba, aka yi mana aure. Yanzu kamar yanzu ina sai da atamfofi, laces, materials, muna sai da jakunkuna, muna sai da takalma. Akwai gyaluluwa da kuma yadudduka na maza da na mata, abin da na mata materials kenan. Sai kuma akwai shaddodi na maza da kuma yadudduka na maza.
Yaya za ki kwatanta ci gaba da kika samu a wannan harkoki na kasuwanci?
Gaskiya Alhamdulillah, ba abin da zan ce sai godiya ga Allah. Tun daga ka fara daga kaɗan, daga gida ɗan kaɗan kaɗan, har ya kai ga na buɗe shago. Bayan shagon da na buɗe kuma na ƙara faɗaɗa shi, ya zama daga ɗaya ya koma biyu. To kaga ba abin da zan ci ma Allah sai godiya. Muna cikin Dolphin Estate, Dolphin Plaza, ita kaɗai ce plaza da ke cikin estate ɗin.
Wato yanzu kin shiga cikin jerin mata da suke ba da oda a buga musu atamfa da suna?
Eh to, atamfofi gaskiya tukuna ban fara namu na kanmu ba, amma dai muna kawowa sosai. Dan zan iya ce maka zan iya ko yanzu ko kwantena aka bani zan iya saida ta yanzu. Saboda muna iya kawo kaman bale 10, an das 1000 kenan. Within tsakanin kwana 2 zai iya karewa. So kaga ko in an ce kwantena, na san zan iya saida kwantena insha Allah. Amma lesussuka su muna yin designs ɗinmu da kanmu, amma kamfaninnikan su suke zuwa har shago su kawo mana sample. In na zaɓa designs ɗin da nake so, sai a buga mani. Wannan design ɗina ne, na sani nawa ne na kaina. Sannan kuma ƙananan ma ina ɗan cirewa daga wannan wuri zuwa wannan wuri, in ɗan kamar dai in ɗan ba in ɗan creating ɗin design ɗina. Wanda na san cewa dai wannan in an kawo shi nawa ne ni kaɗai, ba inda za a samu sai dai waɗanda suke karɓa a hannunmu. Amma wannan design ɗin namu ne na kanmu.
Na'am.
Sai materials ɗin ma muna kawowa, shi ma designs ina na nawa designs wanda a nan kaɗai za ka iya samu sai wanda suka karɓa hannunmu.
Ma'ana wannan dai kin samu ci gaba sosai a wannan harka. Wato da wasu za su yi tunani da yake Lagos, za a iya cewa watakila mata musamman na kudanci su ne suka yi zarra a wannan harka. Ashe ba abu haka abin yake ba. Hausawa sun
A gaskiya alhamdulillah, mu ma yanzu ana damawa da mu sosai. Matan Hausa sun fito sosai insha Allah, muna ɗaya daga cikinsu kuma zan iya kira ma na a matsayin number one a Lagos dai. In dai a Hausawa ne waɗanda dai na sani. So ina iya kiran kaina a matsayin ta ɗaya.
Na'am. Mata musamman a arewacin Najeriya suna kokawa kan rashin ba su dama ta yi harkokin kasuwanci daga mazajensu. Ki ba mu naki labarin, kamar wani irin gudunmawa kika samu daga wurin mai gidanki tun da kika ce aure ne ya kawo ki nan Lagos.
Da ni nawa labarin da ya sha bamban da irin waɗannan matan. Hasali ma shi ne ya ƙara ɗora ni akan abun nan. Duk da na taso tun farko a gida, kaka ta riƙe ni gaskiya, ita 'yar kasuwa ce kuma tana da kishin kasuwanci. So ita ta fara ɗora ni kan irin wannan abun. Dan ko in na fita haka na samu ₦10, za ta sa in sayi wani abu. Ta ce in sada ki an sawa ki sau wani abu ki zanna ki cinye. Ki je ki saya ki making ɗin abun. In kika ci rabi ki sai da rabi. So abin ya faro tun daga gida, sai kuma na ƙara faɗa hannu na gari wanda yake da son abun.
Wataƙila a baya kin yi wasu harkoki na kasuwanci daban-daban watakila kafin ki kawo zuwa wannan sana'a na zannuwa da atamfofi da sauransu.
To da farko dai gaskiya lokacin da na zo nan Lagos ɗin ba, da ya kawo ni, irin dai ina da ni ma abociyar son irin dafe-dafe da ɗan Abubuwa ne haka. So in na akwai wani kunu da na koya irin na 'yan Lagos da suke yi na kunun zaƙi. Gaskiya arewa ba a yi, nan dai na koye shi. So in na yi haka, irin in na ɗan raba mutane gida a yi ta santin abu, sai su to why not ba za ki yi ba ki samu kuɗi. In zai bani jari in na yi kunun, wani lokaci in na gaji sai in buɗe asusun da na tara kuɗi in kashe, in kwashe in kashe don kan ƙara ci gaba. Kuma still zai sake bani wani kuɗin ko kuma ya je sau kayan aikin ya bani. To da haka dai gaskiya alhamdulillahi, wannan shine farkon abin nan ɗina da akan kasuwa. Har na fara gane daɗin abun, na fara shiga kasuwa, zan je in ɗauki hoto, dan ni ban ma fara da jari ba gaskiya. Shi kan kasuwan ban fara ta da jari ba.
Kamar ya kike nufi baki fara da jari ba?
To ba da farko ba wai na cire kuɗi na je kasuwa na sau kaya ne na saidawa ba. Zan shiga kasuwa haka, in na ga ɗan abin da ya burge ni sai in ɗauki hoto. Sai in ɗora akan abin nan ɗina bibi lokacin. Sai in gana cewa how much. To daga nan na fara. So in mutum yana so zan je in karɓi kuɗi, in je in biya in karɓo maka. Har ya kai ga na fara ɗebowa in kawo gida, a biyo ni gida a zo a karɓa. A zo a saya. Daga nan har na fara zuwa Kwatano, ina zuwa in ɗebo atamfofi da materials haka. Su ma za a zo gida a sassaya. In kuma in ya ƙare in koma in je in sau. Sai kuma na koma in na shiga kasuwa zan je in fara in je in nemi unique abu wanda na san cewa in an shigo kasuwa ba za a samu ba. Sai in je in saya gaba ki ɗaya in kwashe in zo gida. In zo in ɗauki hoto. So ko ka ɗauki hoton ka je kasuwa ba za ka sami irin shi ba saboda dama kaɗan ne. Kamar stock ɗin da suke cewa. So zan sau sai in kawo gida in ajiye. In na ɗauki hoto in yi talla. So ko ka je nema ba za ka samu ba, ya zama unique abu. So ka ji yanda daga nan dai na fara.
Da ina kwastomominki suke kawo yanzu? Kamar kasuwancinki ya faɗaɗa a faɗin Najeriya har da wasu ƙasashe za a iya cewa?
Gaskiya babu inda ba mu tura kaya. Sai dai kawai kwastomomin mu ne suke, muna da group na wholesales da suke abin nan, in mun kawo kaya za mu tura a group ɗin.
Wanda suke ba da farashin sari.
Wanda suke Yauwa, za mu ba su a farashin sari. In mutum yana so zai sara sai ya je ya sayar. Wasu kuma in an yi abin nan ɗin kamar irin yadda na fara, in ɗauki hoto in tura, in an ce ana so su ma haka ɗin suke yi. So ta haka dai gaskiya kayan mu suke isa wuraren da ya kamata su isa.
To duk da irin ci gaba da aka samu, kin ce ke baki samu fuskanci ƙalubale daga mai ɗakin ki ba, musamman ya ma baki ƙwarin gwiwa a harkokinki na kasuwanci.
Ƙwarai.
Kamar wane irin shawara za ki ba mata waɗanda su watakila ba su da wannan dama?
To gaskiya yanzu dai alhamdulillahi da yawa maza gaskiya sun riga sun fahimci wannan abun. Saboda in kowanne namiji ya san cewa duk abin da mace ta samu to wata rana zai amfane ka, ko da bata ɗauki kuɗin ta miƙa maka ba. At least in ka ba da ₦10 ta ƙara ₦10, ta je ta yi sayi cefane ko kuma ta sau wani abu ma yaronka, still dai kai ta taimaka mawa. So gaskiya yanzu alhamdulillahi maza suna ba da support sosai wurin matansu. Sannan shawarar da zan ba wa wasu matan, sometimes gaskiya akwai waɗanda suke rena na maza. Daga kin samu wani abu sai kiga cewa kaman mijinki bai isa ya ce maki kakki ba ko ki ba. Tsakani da Allah, in dai har ya nuna baya son abin duniya, komin yanda nake son shi kuma duk abin da nake samu zan haƙura da shi. Har in lallashe shi in har ya aminta da in yi abun nan ɗin. Kuma sometimes bai ma cika irin wannan abun ba gaskiya. In dai akan kasuwanci ne babu wannan abun cikin abun nan ɗin shi. Amma tabbas like kamar zan iya cewa nisa cikin abun, saboda muna ɗan shiga cikin mutane muna jin abun nan ɗin mata. Wasu mazan gaskiya ba laifinsu ba ne, laifin mata ne. An baka dama, maimakon ka tsare haƙƙin mijinka ba za ko kuma ki kula da kanki ke ma kanki. Mutuncin ɗiya mace yana da kyau, duk inda ka shiga ka tuna da cewa ke ɗiya mace ce, uwa ce kuma matan wani ce. So bai kamata a ce ka zubar da mutuncin ka ka zama kamar ballagaza haka ko ina da ratatar da maza da waye waye irin wannan abubuwan. So wasu matan gaskiya su suke ja mazan suna hana su abin nan ɗin. Duk da dai ba za a ce ba maza da suke da irin wannan tsatsauran ra'ayin na rashin ba na son matata ta yi kasuwanci. Kowa san cewa gaskiya mazan mu na Hausawa a da suna da irin wannan abin nan ɗin. Because an riga an kafa masu wani abu a zuciya cewa in mace ta girma tana rena miji. So ban sani ba yanzu ko wayewa ce, ilimi ne ya ƙaru, duk wa'annan abubuwan sun An kawas, sun kawas gaskiya.
Kamar harka na kasuwanci yana da ƙalubale, tarin ƙalubale. Kamar wani irin ƙalubale kika taɓa fuskanta a wanda ya zai za a iya cewa watakila ma har watakila harkokin kasuwancin ma ya fita a ranki?
Bashi. Da farko gaskiya na fara irin ba da bashi kusan 80%.
Kashi 80.
Kashi 80 na uwar kuɗin babu ita a hannuna. In na kawo kaya, komin yawansu za a taru a zo a kwakwashe. In wata ya ƙare ka zo ka ta bin mutane. Sai ya zamanto in za ka sawo, saka sawowa sai an ƙara neman wani kuɗin. Wani lokaci sai in je in tsama mai gidana in ce shi ban da kuɗin da zan je Kwatano ko abin nan. Shine zai cire ya bani ya ce to ga rance, ba wai at the end of the day ba zai karɓa kuɗin ba. Amma dai haka ɗin da aka yi min an riƙa min abin nan ɗin cewa dawowa fa zan yi da shi. Daga baya na ce kai, gaskiya wannan abin ba zai yiwu ba. So sai I decided na yanke hukuncin cewa ba zan ƙara ba da bashi ba. To wannan abin gaskiya na ɗan fuskanci ƙalubale a kan shi. Dan mutane kawai suka bani da kayan. Aka bani da kaya ba a zuwa saye, na ce gwara dai in kalli kayan da abin nan. Kawai sai na fuskanci social media ɗin kawai. Kafofin sada zumunta kawai na manta da masu zuwa gida. Cikin ikon Allah kuma sai Ubangiji Allah ya samu abin albarka. Har waɗanda suka guje ni ɗin suka daina zuwa saboda bashin suka dawo suna biyan kuɗi su saya.
Yawanci sai kiga wani lokaci wasu suna shiga harkoki, musamman harkar nan da kike yi, sai kiga an taɓa da gold da sauransu. Wasu wani lokaci sai kiga wata an fuskanci ko damfara ko wani bashin da ya wuce kima, wani sai ya karɓi bashin sai ya ɓace baki sake ganinsa ba. Irin wannan kin taɓa fuskantar wannan?
Gaskiya ni kan nawa ba zan iya kiran shi damfara ba, saboda kaya ne aka ɗauko daga Kwatano aka zo da su, ina ga bai biyo da su ta hanyar da ya kamata ya biyo da su ba. Suka biyo da su ta hanyar barauniyar hanya aka kama. Zai iya kaiwa kamar miliyan 2, kayan miliyan 2. Amma dai lokacin gaskiya miliyan 2 tana da
Eh, naira na, lokacin naira na ɗan daraja.
Ƙwarai, tunda ina ga lokacin sefai ba ta wuce irin 700 ko 800 ba. Akwai like yanda nake, akwai yanda ake kawo min kayan yanzu da kasuwanci na ya girmama saboda wani kamfanin da na ce ina so kawai za a aiko da kayan. So ya zama wadda take kawo min kayan daga Kwatano, in zan zaɓi kayan da nake so, so sai ta zo nan sai in canza sefa in bata, sai ta kai wa masu kayan kuɗin. So da aka kawo kayan lokacin sefa tana 750, kafin kayan ya iso ta koma 900. Sai su masu kayan da ita mai kawo kayan suka bani shawarar cewa in ɗan yi haƙuri har exchange ɗin ya sauka kafin in biya kuɗin. Which da kuɗin kamar miliyan 25. So na dai ina ga sai da na biya kusan miliyan 40 har da wani abu. Saboda wannan jinkiri na kuɗi. Don gaskiya bashi in dai aka ce maka na foreign kuɗi ne gaskiya zan iya Gaskiya to zan iya ba ma 'yan kasuwa shawarar cewa kar ki sake ki soma.
Tsakanin kuɗaɗen ƙasashen waje. To Hajiya, mun taɓo batu da ya shafi irin ƙalubale da asara da aka fuskanta. Ya za ki iya kwatanta nasara da kika samu wanda ba za ki taɓa mantawa da a wannan harkoki da kika yi?
Gaskiya nasarori ba su da iyaka gaskiya. Zan ce ba su da iyaka. Tunda ai ko wannan shi kaɗai kan shi babban achievement ne.
Ci gaba ne sosai.
Mutumin da ya fara da babu ko naira, yau ya mallaki shago na kanshi worth millions. Ai kaga ko babban abin nan ci gaba ne.
Mata a yanzu sai kiga wannan ta ce ta shiga harka irin na properties.
Eh.
An ce an shiga harkan gine-gine a nan, an fara zuwa Dubai ana sayan gwalagwalai da sauransu. Kamar menene burinki?
Ni dai babban buri na kawai gaskiya in ga na ƙara faɗaɗa abin nan ɗin ya zamanto muna da rassa a faɗin Najeriya gabaki ɗaya.
Nan, nan cikin ƙanƙanin lokaci. Kuma kin fara aiki akan wannan burin naki?
Ƙwarai. Muna nan muna aiki a kai insha Allah.